Idan nonon ki ya kwanta ko nonon ki ya lalace, ko kuma kina so ya girma ko kina so ya ciko, to za ki yi amfani da wannan haɗin da za mu faɗa, wanda insha Allah in dai kika yi amfani da shi sati ɗaya ne zuwa sati 2, za ki ga ya canza cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan matsalolin mata kamar yadda mukan kawo matsalolin maza, to su ma mata ga wannan fa'ida da za ku iya amfani da ita, ko kuma za ka iya nuna matarka ta yi amfani da ita da wannan fa'ida ɗin. Wannan fa'ida ce wadda za ta amfane ta kuma ta mata magunguna daban-daban cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kuma la'alla idan mutum yana bibiyan bidiyon mu zai ga mun kawo wannan sinadarin da za mu faɗa a wannan bidiyon ɗin a baya, sai muka faɗi wata matsala da za a yi amfani da shi a magance wannan matsalan. To kuma yanzu ma mun kawo wannan sinadarin, sai muka ƙara faɗan wata matsala, muka ce idan aka yi amfani da ita, idan aka yi amfani da shi, za a samu waraka a wannan matsala ɗin ma. Kamar yadda su tsirrai dama haka suke, za ku ga tsiro ɗaya sai ku ga Allah ya masa baiwan yin fa'idoji, sai ku ga Allah ya masa baiwan magani a matsaloli daban-daban a cikin jiki. Shi yasa za ku ga sai ku ga wannan yana amfani da tsiro kaza a magani kaza, wani ma yana amfani da wannan tsiron amma a wani maganin daban. To insha Allah za mu yi magana akan wannan matsala ɗin, kuma mu faɗi yadda za a yi amfani da wannan tsiron domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Duk da idan mutane suna bibiyan mu, wannan bidiyon mun kawo shi amma dai lokaci mai tsayi a baya mun kawo wannan bidiyo ɗin, to kuma yanayin yadda bidiyon yake da kyau, yake da fa'ida, kuma wasu ba su ga wannan bidiyon ba, ya sa muka ce to bara mu ƙara kawo wannan bidiyo ɗin, mu ƙara sabunta shi domin mutane su amfana. Za mu yi magana akan matsala ta lalacewar nono na mata. Wata ta yi amfani da magunguna kala daban-daban na maganin gyaran nono, ko girma ake so ya yi, ko cika ake so ya yi, ko kuma dai abin da ya kama da haka. Sun yi amfani da magunguna daban-daban amma kuma ba su samu dacewa ba. Wasu kuma haihuwa ne suka yi, daga baya suke so su yi gyara, to amma Allah bai ba su ikon bincikar maganin da za su yi amfani da shi ba, ko kuma sun samu maganin sun gwada amma ba su samu dacewar ya musu magani akan wannan matsala ɗin ba. Duk da akwai magunguna kala daban-daban, akwai kuma hanyoyin da ake sarrafa su domin magance wannan matsala ɗin. To insha Allah ga yanda za mu yi magana akan wannan bidiyon, yanda za a yi amfani da wannan tsiro ɗin domin magance wannan matsala ɗin. Kuma idan aka yi amfani da shi ba iya matsala ɗaya zai miki ba, ba iya amfani ɗaya zai miki ba a jiki. Zai iya miki amfani a matsalar, zai iya magani, zai miki magani a wannan matsalan, kuma sannan ya miki magani akan wata matsala daban. Wanda kamar yadda akwai wata da ta taɓa karɓar magani a wajenmu, ta karɓi maganin domin magance wata matsala ta daban. To kuma da ta yi amfani da shi sai yake bata wani fa'ida na daban. Sai take tambayar ma ita ta karɓi maganin ne ba domin wannan matsalar ba, ta karɓa domin waccan matsalar ne. Sai muke ce mata eh, ai shi tsiro yana da wannan baiwan, ka karɓe shi domin matsala kaza, sai kuma kaga ya baka fa'ida akan wata matsala ta daban. Saboda haka wannan ba daga masu yin maganin ba ne ba, haka baiwan tsiron nan take. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da hulba, wanda ake ce mata fenugreek seeds, domin gyara nonon mace. Idan nonon ki ya kwanta ko nonon ki ya lalace, ko kuma kina so ya girma ko kina so ya ciko, to za ki yi amfani da wannan haɗin da za mu faɗa, wanda insha Allah in dai kika yi amfani da shi sati ɗaya ne zuwa sati 2, za ki ga ya canza cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ɗazu na yi magana a Facebook akan in dai mace ta rasa budurcinta to yana wahala ya dawo, inda na yi magana akan maganin da ya kamata mace ta yi amfani da shi ga wadda ta buɗe, ko kuma wadda ta haihu, ko kuma wadda ta yi aure tana so ta sake yin aure, ko kuma wadda wani iftila'i na rayuwa ya faɗa mata ta rasa budurcinta ko kuma ta buɗe, na yadda za ta iya amfani da maganin da za ta iya matsewa, inda na ce sai dai amfani da maganin da zai iya matse mace ciki da waje, ma'ana ba maganin da za ta yi amfani da shi wanda zai matse ta ne daga iya waje ba, amma daga ciki a buɗe take, wanda shi yasa mata da dama suke amfani da hanyar da ake bi wajen a musu ɗinki. To amma ga wannan maganin za ku iya amfani da shi, magani ne wanda yana magance dukkan irin waɗannan matsalolin, har da irin su matsalan tusan gaba, ko kuma matsalan macen da ta buɗe ta ciki, ko ƙuraje ko ƙaiƙayi, duka za ta iya amfani da shi. Ana tafasa shi ne, ana shiga ruwan minti 10, za ki iya yi sau 3 ko sau 7 in Allah ya yarda. Yanda ake shine ana samun zuma, ana samun hulba. Na san mun yi magana a baya akan zuma da hulba akan wata matsala ta daban kamar yadda na faɗa. To a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan zuma da hulba akan wannan matsala ɗin ta lalacewar nono, ko kuma rashin girma, ko kuma rashin cikan shi. Yanda ake shine ana samun hulba. In aka samu hulba, Ko gari ko 'ya'ya duka ana iya amfani da shi, amma an fi so a sami 'ya'yan. Idan kika sami 'ya'yan hulba, sai ki samu ruwanki a kofi. In kika samu ruwanki a kofi, kika sami 'ya'yan hulbanki, sai ki zuba ruwan nan a kofi. In kika zuba ruwan nan a kofi, sai ki zuba wannan 'ya'yan hulba cokali ɗaya. In kika zuba wannan 'ya'yan hulba cokali ɗaya, dama da daddare ake wannan haɗin. Ki samu ruwanki a kofi, ki zuba 'ya'yan hulba cokali ɗaya, ki rufe wannan kofin, ki bar shi da daddare. Da safe in kika tashi, kafin ki ci komai, sai ki tace wannan ruwan hulban, wannan hulban ki tace. In kika tace, sai ki zuba zuma, sai ki gauraya, sai ki sha. Kullum haka zaki yi, sau ɗaya zaki sha. Insha Allah in dai kina haɗa wannan, sati ɗaya zuwa sati 2 za ki ga yadda ƙirjinki zai ke cikowa, zai ke in dama sai ya cika ne tukunna zai ƙara girma. In yana cikowa ya cika sosai, za ki ga ya ƙara girma. To a hankali a hankali in kina amfani da shi, za ki ga yadda za ki canja, kuma sannan za ki ba wasu labari ma domin su yi amfani da shi su magance wannan matsala ɗin. Idan kuma yanayi ya sa bai miki ba, to akwai magunguna da muka haɗa, domin idan mun ba da magani, magani bai ba, ba daga mu bane ba, maybe daga yanayin jiki ne, ko kuma ke ce baki amfani da maganin yadda muka ce ba. Saboda haka idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe irin wanda muke haɗawa, yana iya mana magana, muna iya aika masa magani duk inda yake, kuma ya amfani da shi ya samu waraka da yarda Allah. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ku share, sannan ku yi like domin wasu su amfana. Mun gode.